Labbaiki aya makurar zance, labbaiki sa'adatu sa'a ce, ke ce mace du mace zero. Mun ce miki sirrin Allah ce, sannan kuma taskar Allah ya faɗi make ɗin ke ɗin ce, girman ki daban ƙarshen zance, girman wasu duk an kwakwace, sai na ki batun ma a inganta. A bayani faɗi mataska ce, a gurin bayi ita jigo ce, a gurin malakai alkhairi ce, a cikin aljanu jamala ce, a cikin anbiya azimin ce, a cikin annabi nubuwa ce, a cikin mursalai risala ce, cikin mu mawankin aibi ce, kuma duniya ita daula, a kiyama ƙur'aniya ce, a cikin ruwa faɗi rahama, a saman sama samun samu, a cikin ƙasa ƙarfin sirri ce, a cikin Allah ita sirri, a cikin Allah ita nurin, a cikin Allah rahamani ce, a cikin Allah adalci ce, a cikin Allah sassauci ce, cikin Allah tasiri ce, a cikin Allah imani ce. Wallahi batula hakunce uzuri na fara zubo zance, Mahmud ɗan gawu na zo zarce kan Fadima mai halarar dace.
IS Piano Production.
Rasulullahi salatullahi alaikum ya makurar zance, ko sun gane ko sun ki su gane, Fatima sirrin Allah ce.
Rasulallahi salatullahi alaikum aya makurar zance, ko sun gane ko sun ki su gane, Fatima sirrin Allah ce. Ku tashi mu buɗe batunmu da Fatima har mu rufe ban wai gaba. Faɗe ta kawai tasbihi ne, ko Allah bai mata gefe ba. In ta tsara haka ya tsaru, in dai ta hana mu ba za a yi ba. An kasa sanin ki bare a faɗa, lallai ke sirrin Allah ce. Ko sun isi gane.
To Fatima ga dai yaran nan uzuri yau ma da farar hula, zan ƙara baje kolin zance a cikin ki batula a barkal. Farko labbaiki ina gaishe ki, salama alaiki Rasulallah. Ruhi kalbi tsoka umma kai dole akan ki mu gigice. Eh malam me zaka tuna duk girman annabi yau yayi dukawa a gaban wani haske, to wannan hasken waye ita duba, in ba Allah ba mutane wa zai yi waƙa kuma duba, to gashi yana yi wa mardiya ko dai ita ma dai nan zarce.
Allahu ka ban dama na faɗa daga Fatima kowa zero ne, akwai da wadata sun samu a gidansu Batulu suke zaune. Wani girma mai fasa kan masana na rantse girman Allah ne. To Fatima ce girman Allah, Allah sanai ta zubo zance. Ko sun gane ko sun isi gane, wata mai girma ce a tsakiyar Allahu da Annabi sai yaya. Allah baya kaiwa ga Rasulallah sai ta ji uwar gayya. Ita ce ma ke da connection din haɗa Allah na da mijin Safiya. Communication ɗin faka na kawo gaba ɗaya bintul izin ce. Ko sun ki su gane Fatima.
E tauhidin koli batula ce, sai dai in kai baka gane ba, da akwai wani ɓoyayyen zance zan tona ko ba su shirya ba. Dama Allah shi ba mace ne ba, sannan ba kuma namiji ba. To nan da akwai wani kulli can ciki, ni daga nan na mauce.
In ka ji ana tushen girma maman daraja to wannan ce, ita ce mai kulle kan masana na rantse Fatima gaiba ce. A wadata ta fi wadatar ma kowa a gidansu yake rance. Kai Fatima gun girma da isa ko Allah sai da ya tantance. Assalamu alaiki ainu rahmatu rabbaniyatu Fatima.
Assalamu alaiki ainu rahmatu rabbaniyatu Fatima. Masanin Allah.
San babu shi sai Allah tabbatar wuturi. Ha Allahumma ne sarkin gabas ko yamma da ya wuce nazari. Ko ka ce ya ne fallahu ma biki lafiya zalika mugaddari. Ya wuce tafakuri. Na ɗimauce a nan salbu cikin sa don isar Fadima. Ainihin ramatu rabba ne ta Fadima.
Tarayyar mu a cikin salatin annabi ne mijin mariya. Kana bauta bai wuce kai salatin ɗabatan kiya. Kai da ka iya kuma kai ka ce mu yi aikin gun ama aliya. Annabihim ɗaya. Kai salatin nan gwargwadon sanin da kai wa najiyu mai sallama salamu alaiki. Wayo Allah wallahi kallo ya kare a kyan sajida. Ta ci ado lalash na gashi babu batun hadas majida. Ta sha kwalli ta sha tufafin aljanna diyar amada. Wayo ya murshida. Madadi da mutum amla kusu suka kai ta cikin gida Fadima salamu alaiki.
Ku ji kyakkyawa fotokofin Mamuda kyan su fasar da san mamakin kyau sai ka gani masu ikon sai da komai a ga idan ta dara da ragun farin yayi tartar tsaruwar rabutar. Tsaruwar rabutar murmushi in ta yi dimfil a fuskar nata sai ka ce ɗahama. Ya faɗi mai lissafi ɗaya ga ɗaya lissafa nawa zai baka ne ɗaya ta shiga ɗaya yaya bayanin ƙirgen ba mu amsar mu. Zara ta shiga shi shi ya shige Allahu ya abun yake ne. Kai abun sirri ne Fadima da Rasulu ɗaya na batun lashe kafi hadisin shi ma. Ya Fadima.
Tsantsar matsayi tsarin tsarewar rabbu tsarin ya tsari tsafar baya tsirin sai da ba tsarin tsaruwar kulluka. Tsaunin rahama tsagwaron tsaro ya yi tsaf ismin ku ne annaza. Ya kunna sai. Samuwar samar samar da sirrin sirri sai da Fadima. Ya Fadima.
Ba mai kinki ya zara san shege mai zuciyar tinkiya marashin hange mai rayuwar jika za ka gani cikin duniya. Mai jan magana ɗan rayuwar Allah wa daraji kan saniya. Dan gidan godiya jahilci duk ya tamke mai kin naki a bar yabo Salima. Eh ya Fadima. Haka muke sai da Fadima suturar mu ce.
A haka muke sai da Fadima sitirar mu ce. Sallallahu alaiki Fadima gatan mutan jiya. Ya zara ga munan dai farar hajijiya. Ni dai kanki Fadima zan yi yabo da kafiya. Su ji oho su bar ni ma oho ni yabo nake a haka nake.
In je ki maɓuɓɓugar irada ta gaban ilahuma, wasa dai ki Fadima mai raba kaunu gardama, wata kai ya san da ta so aka ganta a sama, ta iya duk abin da annabi ke yi, mu je zuwa haka take. Raina ban da Fadima ban bayar ga wani ba, bauta ta gaba ɗaya ban yo dan na tsira ba, ni ban taɓa yin abun alkhairi a yanzu ba, sai dan Fadima uwata ƙauna kawai nake haka nake.
Zauna lafiya batula hajiyar muhaimini ummul khairi daga ke ya ɗau sani ke ce ta gaban nubuwar su ido abin gani. To labbai ki Fadima gaba gaba jinjina nake haka nake. Ya maɗa hura mai mukami ta cikin mudassiru na batula ni ina so ki fito a Ɗahiru. Burina kirkita kan tauhidin samahiru domin na ga zara yi miki geji wasu suke kiyaye.
Ba na son abun da ba Fadima ko a yaki, da bin rabu babu Fadima ni ma bari nake, da bata an Nake ban san kowa ba Fadima na sani haka nake. Eh, sai da Fadima.
Sha tafi batula sha guda sha sanin sani, in dai ga ki sai da Faɗi to ina wani. Ba dan kar na kunce kansu ba da na yi martani, amma dai batulu bar su ji mu dai take muke a haka muke. Wa ma adiraki ya Faɗi summa ma adiraki ya Faɗi ma.
Wa ma adraki ya Fadima, suma ma adraki ya Fadima. Eh, mai motsi kin fi ƙarfin zato, motsin Allahu ban barki ba, motsin ki cikin na abanki ne, motsin Allahu bai ɓuya ba. Kin ba Allahu kin bai wa bayi, wanga batun ba zai rumfu ba. Kalma ta bukatuwa kulfani ban ce zara wa Allahu ba. Ku ji ni 'ya'yan ba.
Farkon ki batulu ba san shi ba balle ƙarshe ga mai yin batu. In na jana ta ce ku ce nan take faji nake zan mutu. Sai a ganna a can na yo jigumta makarance da ni an sutu. Matsayin ya kai ba'arin su ce bai kai ba haka nan shatu. Kin fi ƙarfin zato kuma ma adiraki sun kasa sanin ba za san ki ba ya faɗi wa ummakin zarce nan. Yin kaga ake haka haka sawa ka sha'anin haka nan. Karki ba zai yi ba bai yi ba mizanin kar ku kawo shi nan. Tsokar annabi ce mun sani ku faɗan tsoka a bayan ta nan. Me a bayan ta nan.
Rayuwar jasadi a neman ki ne, hasken ruhi a kallon ki ne. In ga ki na kike sai da ba mai riskar ki matsayin ki ne. Waganta na zo na kalle shi ni ma in samu albarkar su ne. Ta yi wa idanuwa dukkan nisa zancen nawa ai haka ne. Gashi nan bayyane. Surar Kausar fatini ta kice kyauta ga Rasula hasken mu ne. Inna a ɗai na kai ce mun baka batuli girman kan. Wa ya sama kan kusancin haka gawa ma adira nan bayyane. Riskar zara uba kaunu ba ta zarta kan mukaminta ne. Ai mukaminta ne.
Asalin Allah ina sallama. Asalin Allah kin rama. Ta cikin Allah ina sallama. Riskar bayi a yau an gama. Tsakan Mahamudu ce Faɗima. Mai geji ɗan tsaya kan jima. Hangen ƙarshe a dancen sama. Zikirin Allahu ce Faɗima. Tasbihin ɗaha ce Faɗima. Tsaron Allahu ce Faɗima. Kallon Mahamudu ce Faɗima. Zancen Mahamudu ce Faɗima. Shirin Mahamudu ce Faɗima. Tafiyar Mahamudu ce Faɗima. Baccin Mahamudu ce Faɗima. Koman Mahamudu ce Faɗima. Kaban ƙarshen ta in ka sani. Tushen bishiyar, tsiran bishiyar, ganyen bishiyar da 'ya'yanta ma. Yo shela cikin ko'ina zara hunci hadisin shi ma. Ni ne bishiyar batun mai gida ne tsarin tun azal haka ma. Hanyar Allahu san take tushen Allahu sunan su ma. Eh, sunan su ma.
Komai na faɗa hakinki ne ya zara uwar gida gun Ali. Saman sammai bakwai taki ce sanin haka sai gurin akili. Mai jamun ba da kai na batu baka ja gefen biɗar hankali. Buyan buya bayanin ki ne hasken haske cikin manzali. Yar annabi adali.
Wa ma adiraki ya Faɗima.
Suma ma adraki ya Fadima.